Turƙashi! An gano ɗaya daga cikin filayen da za a rushe a hanyar BUK, wani babba ne a cikin gwamnatin Abba Gida Gida ya saida filin, amma kuma abin mamaki an ga har da shi a masu jagorantar rushe ginin da aka yi a filin, lamarin da ya fusata mutane matuƙa da gaske. Gaskiya ta fito fili ƙarara, bayanai sun bayyana a kansa. Za mu bayyana muku ko wane ne a cikin gwamnatin Abba Kabir ɗin. Ku biyo mu sannu a hankali don jin cikakken labarin wannan taƙaddama. Idan wannan ne zuwanka na farko wannan tasha, kar ka manta tashar Gaskiya 24 tasha ce da take kawo sahihun labarai. Ka daure ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka. Ga cikakkun labaran kamar yadda kafar sadarwa ta Legit Nigeria Hausa ta rahoto. Gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf na ci gaba da rushe gine-ginen da ta ce ba sa bisa ƙa'ida a faɗin jihar. Shugaban hukumar yaƙi da cin hanci da karɓar ƙorafe-ƙorafe na jihar Kano ya magantu a kan wani fili da ya siyar wanda aka yi wa alama cikin waɗanda za a rushe. Muhuyi Magaji Rimin Gado ya tabbatar da cewa ya karɓi filin a hannun gwamnatin baya ne domin an tabbatar masa cewa a kan ƙa'ida yake, domin ba ya jikin makaranta, asibiti ko wurin bauta. Ismail Bello, ɗaya daga cikin mamallakan gine-ginen da ke hanyar BUK, ya bayyana cewa shugaban hukumar yaƙi da rashawa na gwamnatin Abba ne ya siyar masa filin. Ɗan kasuwar ya kuma zargi gwamnati da nuna rashin adalci a shirin rusau ɗin da take yi na hanyar BUK ɗin. Ya ƙara da cewa wasu daga cikin gine-ginen da ake shirin za a rusa ɗin an same su ne bisa ƙa'ida daga wuraren mutanen da ke da alaƙa da gwamnati mai ci. Sai dai Rimin Gado, wanda ɗan kasuwar ya zarge shi da siyar masa da filin, ya shaidawa jaridar Daily Trust cewa gwamnatin baya ce ta ba shi filin, kuma bayan haka an tabbatar masa cewa filin a kan ƙa'ida yake. Ya ce filin baya kusa da maƙabarta, makaranta ko wurin bauta. Haka zalika bai shafi tsohuwar katangar Kano ba. Ƙarshen rahoton kenan. Idan wannan shi ne zuwanka na farko wannan tasha, kar ka manta tashar Gaskiya 24 tasha ce da take kawo sahihun labarai. Ka daure ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka.